Mai sauraro, barkanmu da hantsi da fatan mun waye gari lafiya, ga kanin labaran da muke ɗauke da su. A yau ne Najeriya ke bikin cika shekaru 64 da samun 'yancin kai. Ƙungiyar likitoci ta ƙasa da ƙasa ta yi gargaɗi game da yawaitar cin zarafin mata da ake yi a Congo. Hakanan za ku ji cewar mutane 130 ne suka mutu sakamakon mahaukaciyar guguwar da aka samu a Amurka. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. 'Yan Najeriya na ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu dangane da bikin cika shekaru 64 da samun 'yancin kan ƙasar. Da yawa daga cikin 'yan Najeriya na kokawa ne dangane da halin ni'yasu da suke ciki tun daga ranar 1 ga watan Oktoban shekarar 1960 da Turawan Ingila suka miƙa ragaman mulkin ƙasar ga shugabannin gwamnati haɗaka ƙarƙashin jagorancin Firaminista Abubakar Tafawa Balewa. 'Yan ƙasar ke shirya bukukuwa don raya wannan rana. Aisha Shehu Kabara ta haɗa mana rahoto.
Da yawan 'yan Najeriya na ganin samun 'yancin kan tamkar ci gaban mai haƙar rijiya ne, domin kamin samun 'yancin suna da ayyukan da suka dogara da su waɗanda suka shafi kasuwanci da ƙodago, sai noma da kiwo, waɗanda suke riƙe iyalai da matasa wajen inganta rayuwarsu. Wasu daga cikin 'yan Najeriya sun bayyana yadda suka kalli samun 'yancin kan.
Babu wani ci gaba da aka samu, sai ci baya da aka yi ta yunwa, sai kashe mutane suke. Duk abin da zaka samu kawai a ci. Don haka ni gaskiya bana ma ni farin ciki da wannan independent ɗin da ake yi.
A Najeriya dai ni ban san wani 'yancin kai ba. 'Yancin kai bai wuce wanda muke ciki a yanzu ba. Gashi abubuwa sun tashi suna ta tsada, duka ta nan, duka ta nan, duka ta nan, ba wanda muke iya kare ba. Wara ma a ce ma mun dawo baya mulkin Turawan ma ni ya fi min daɗi ma akan wannan ma 'yancin kan da ake magana.
Wani 'yanci a Najeriya, ƙasa ce ba ta shekara 64, amma kalli yadda muke, kamar fa mutum da ya shekara 64 da haihuwa amma baya iya ci da kanshi, baya iya sha da kanshi, baya iya yi wa kanshi sutura. To ina 'yanci ana?
A ce samun 'yancin kai a Najeriya hira ce. Mu da ya kasance ma a ce su Turawan su suke ci gaba da mulkin mu, ina ga gaskiya zai, saboda duk wani abubuwa da zaka ga an gina shi a Najeriya sama da shekara 50, za ga wannan tun lokacin Turawa ne. Ana haƙan mai a Najeriya, yanzu ma an fara tace man, amma ya kasance cewa wai ɗan ƙasa yana siyan mai lita naira 1,100, 1,250.
Da yawa daga cikin 'yan Najeriya za su gudanar da zanga-zanga ne a wani ɓangare na bikin samun 'yancin kan ƙasar.
Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya baiwa 'yan Najeriya tabbacin cewar gwamnatinsa ta mai da hankali wajen warware halin matsin da suke ciki. A cikin jawabin da yawa 'yan Najeriya a wannan safiya na cika shekaru 64 da samun 'yancin kai, Tinubu ya ce yana sane da matsalolin da al'ummar ƙasar ke ciki, musamman tsadar rayuwa da rashin aikin yi da dai sauransu. Tinubu ya buƙaci 'yan ƙasar da su ƙara haƙuri domin a cewar sa sauye-sauyen da gwamnatinsa ke yi sun fara haifar da ɗa mai ido. Akalla mutane 25 ne ake fargaban sun rasa rayukansu a garin Jeka da Kolo da ke cikin ƙaramar hukumar Giwa a jihar Kaduna, bayan da rundunar sojojin Najeriya ta jefa bom a cikin garin a ci gaba da yaƙin da rundunar sojojin ƙasar ke yi da 'yan bindiga. Ko da yake a wannan karan harin ya rutsa da fararen hula. Wani mazaunin garin da ya rasa 'yan uwansa a harin kuma ya nemi a saka sunansa ya ce mafi akasarin waɗanda lamarin ya rutsa da su 'yan bindiga ne da suka addabi yankin nasu. Ga dai abin da yake cewa.
Ranar Juma'a kamar ƙarfe 2:30 haka bayan sallar Juma'a, sai jirgi ya zo ya jefa bom. To a jikin wani masallaci ne, akwai bishiya a kusa da masallacin. Da ya jefa bom ɗin ya je bugi bishiyan ya kuma bugi wani gefe na masallacin. Inda ya jifa nan akwai 'yan ta'adda sosai a gurin nan da bindigunsu da komi. Don ko su kannan namu da abin ya taba, abin ne ya kai har ɓangaren da suke ya taɓa su har suka rasa ransu. Da yake Juma'a ce shine suka je sallar Juma'a wurin, sai kuma abin ya ritsa da wasu daga ciki. A abin da muka iya hasashe shine zai iya kaiwa kamar mutum 23 ko zuwa da biyar. A cikin wannan adadin da na gaya maka, gaskiyar magana bandit ɗin nan su ne mafi rinjayen wanda aka kashe. Kiran muka gwamnati shine ta taimake mu domin muna cikin wani hali sakamakon bandit ɗin nan suna baibaye da mu kusa da mu.
Wani mazaunin garin ƙaramar hukumar Giwa kenan da sojoji suka kai hari. Bankin Duniya ya amince da sake baiwa Najeriya bashin dala biliyan 1 da miliyan 570 don baiwa gwamnatin ƙasar damar gudanar da wasu muhimman ayyuka a cikin wanda bankin ya fitar.
Najeriya za ta yi amfani da ne ɓangaren ilimi da inganta sha'anin kiwon lafiya a matakin farko da batun sauyin yanayi ta hanyar inganta madatsu, samar da wurin noma wajen noman rani da dai sauransu. Gwamnatin Amurka ta baiwa Jamhuriyar Nijar gudunmuwar dala miliyan 1 a matsayin tallafi ga dubban mutanen da ambaliyar ruwa ta shafa a bana. Mataimakiyar shugaban asusun ce da ke taimakawa ƙasashe masu tasowa ta Amurka, Jacqueline Musiwa, ce ta bayyana hakan a lokacin da ta ziyarci birnin Yamai, kamar da yadda ofishin jakadancin Amurka a ƙasar ta Nijar ya bayyana cikin wata sanarwa da ya fitar. Kamfanin haƙar ma'adinai na Barrick Gold ya fara wata sabuwar tattaunawa da gwamnatin sojin Mali don lalubo wato domin magance takaddamar da ke tsakaninsu da gwamnatin sojin kan mahaƙar ma'adinan Lolo da kuma Gounkoto. Sanarwar da kamfanin ya fitar, wanda shine na biyu a duniya wajen haƙar ma'adinai, ta zo ne kwanaki 2 bayan da gwamnatin Mali ta kama huɗu daga cikin ma'aikatansa. A sabuwar yarjejeniyar da ake shirin cimmawa tsakanin ɓangarorin biyu, kamfanin na shirin mallakawa hukumomin Mali kaso mafi rinjaye na kaddarorin. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Ƙungiyar likitoci ta ƙasa da ƙasa MSF ta yi gargaɗi game da ƙaruwar cin zarafi, musamman lalata da mata a gabashin Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo. Ahmad Abba na ɗauke da ƙarin bayani.
A cikin wani rahoto da ta fitar Litinin ɗinnan, ƙungiyar likitocin ta ƙasa da ƙasa ta ce cin zarafi ta hanyar lalata ga mata ya ƙara ta'azzara a gabashin Demokradiyyar Congo, inda lamarin kan shafi akalla mata biyu cikin kowace sa'a. Ƙungiyar mai zaman kanta ta ce ta yi jinyar fiye da mutane 25,000 da abin ya shafa a shekarar 2023. Yayin da lamarin ya ƙara ta'azzara wannan shekarar sakamakon tashe-tashen hankula, musamman a lardin arewacin Kivu. Wannan dai shine adadi mafi girma da ƙungiyoyi masu zaman kansu suka taɓa samu a ƙasar idan aka kwatanta a shekarun baya, inda ake samun kusan mutane 10,000 da lamarin kan shafa. Kashi 91 na waɗanda MSF ta yi musu magani a shekarar 2023 sun fito ne daga arewacin Kivu. Yanki da ke fama da rikici tsakanin 'yan tawayen 'yan Ventura da ke samun goyon bayan Kigali da sojojin Congo da ke samun goyon bayan mayaƙan sa kai na Wazalendo. Medecins Sans Frontières ta ce girman cin zarafin mata a sansanonin 'yan gudun hijira na da ban tsoro.
Masu gabatar da kara a Tanzania sun ce kotu ta yankewa hukuncin ɗaurin rai da rai ga mutane hudun da aka samu da laifin yi wa wata mata fyaɗe wanda ya girgiza ƙasar bayan fitar da bidiyon yadda suka ci zarafin mata a shafukan sada zumunta. Hakanan kotun da ke zamanta a Dodoma ta kuma umarci kowanne daga cikinsu da ya biya wacce aka ci zarafin nata shilin ɗin Tanzania miliyan 1, kwatankwacin dala 360, a matsayin diya. To labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Adadin mutanen da suka mutu sakamakon mahaukaciyar guguwar hurricane mai ɗauke da tsawa da ruwa da iska a ƙasar Amurka ya kai 130, kamar yadda hukumomi suka sanar. Shugaban Amurka Joe Biden ya ce za su ci gaba da aiki tukuru domin tabbatar da tunkarar wannan ibtila'i da ya afkawa akalla jihohi 10. Ga dai kaɗan daga cikin abin da shugaban ke cewa.
Damage from the hurricane stretches across
Ɓarnar da hurricane ta yi ya ratsa akalla jihohi 10. Ƙarfin iskar na cimma wurare da suka kai nisan mil 120 cikin awa guda. Ta kuma haddasa tumbatsar kogi da ya kai tsawon kafa 15, abin da ya haddasa ambaliya da jefa jama'a tsaka mai wuya. Masoya suna cikin taraddadin halin da 'yan uwansu ke ciki. Babu hanyar da za su iya sanin halin da suke ciki saboda babu sadarwa ta wayar salula. Mutane da suka bar mahallansu ba su san lokacin da za su koma gida ba. Muna saka dukkaninsu cikin addu'o'inmu, har da waɗanda suka rasa rayukansu. Ba za mu bar aikin ceto ba har sai mun kammala. Ina son su ƙara sanin cewar na zaƙu na je wuraren da abin ya shafa nan ba da jimawa ba. Akwai bayanai da suka tabbatar da cewa sama da mutum 100 sun mutu sakamakon wannan mahaukaciyar guguwa. Sannan akwai bayanan da ke cewa sama da mutum 600 ba a san halin da suke ciki ba saboda rashin sadarwa ta wayar salula. Na umarci jami'aina da su samar da duk wata hanya mai yiwuwa cikin gaggawa domin cetowa tare da sake gina wuraren da lamarin ya shafa.
Fassarar kalaman shugaban Amurka Joe Biden kenan.